ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أحسن الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 92 a karatu da muke gabatarwa, littafin Alhujjatu fi bayanin mahajja fi sharhi tauhid wa mazhabi ahli sunna, littafin al'imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani rahimahullah. Za mu shiga wani babi bai yi mababin take ba, yana mujallar na farko shafi na 121, amma babin yana karantar da aƙida ta gaskiya, alamomi waɗanda suke nuna aƙidar ƙwarai. Allah ka samu dace da samun su. Wata wannan babi yana karantar da mu wata alama da take nuna aƙidar da kake riƙe da ita aƙidar ƙwarai ce ko babu. A ɗaya littafin shafin 158. Wato za mu ci gaba daga hadisi na 103. أخبرنا أبو عمرو شين عبد الوهاب أخبرنا والدي, يتي ما هيفنسو يا كرنت دسو وانا حديثي. أخبرنا خيثمة, يتي خيثمة بن سليمان القرشي. خيثمة بن سليمان القرشي yana cikin manyan malamai na farko, shi ya rubuta littafin Fada'ilus Sahaba, akwai shi ana samun sa, wato littafin da ke bayanin falalan sahabban Annabi Muhammad. Malamin ana kiransa al-Imam Khaisama, babban malami ne, Allah ya mishi rahma. Ya ce haddasana Abu Qilaba Abdulmalik bin al-Hafiz ar-Raqashi. Don waɗanda suke da suna Abu Qilaba daga cikin malaman sunna suna da yawa. Akwai Abu Qilaba al-Jarmi, ba shi ba ne wannan, ana ce masa Abu Qilaba Abdulmalik bin al-Hafiz ar-Raqashi. Haddasana Yahya bin Hammad, ya ce Yahya bin Hammad ya karanta da su hadisin nan, shine ash-Shaybani. Yahya bin Hammad ash-Shaybani malamin al-Imam al-Bukhari ne rahimahullah. Haddasana Abu Awana, al-Imam Abu Awana shine al-Waddah bin Abdullah al-Yashkuri, ya karanta da hadisin anil A'mash, al-Imam al-A'mash shine Sulaiman bin Mihran, an Mujahidin, ya karbo daga al-Imam Mujahid tabi'i, an Ibn Umar, ya karbo hadisin daga Abdullah bin Umar sahabin manzon Allah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sa'alakum billahi biwajhi Allah, wanda ya roƙe ku ya hada da fuskar Allah, fa'a'atuhu, to ku bashi abin da ya roƙa idan dai akwai hali. Mun yi sharhi akan wannan hadisin a baya.
Mun yi sharhinsa a darasin Fathul Majid, haka ma a wannan littafin. Yana dai tabbatar da samuwar fuska ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisi na gaba: akhbarana Abu Amrin, akhbarana walidi, akhbarana Ahmad bin Muhammad bin Abdussalam, حدثنا خير بن موفق. خير بن موفق أنا تشمر أبو مسلم المصري التجيبي. حدثنا أحمد بن عبد الرحمن القرشي قال: جاء يوسف بن عمر إلى عمي. Yace Yusuf bin Umar ya taho ga baffana, shine Abdullahi bin Wahab. Abdullahi bin Wahab ɗin nan babban malami ne, yana cikin almajiran al'imamu Malik, Allah ya musu rahama. Idan kana karanta littafin Almudawwana da littafin Muwadda, za ka riƙa ganin Abdullahi bin Wahabin. Haka ma littafin fikihu na Malikiya, wani lokaci akan kira shi Ibn Wahabin kawai, ba za a kira Abdullahi din ba, musamman a manyan littafai. Abdullahi bin Wahab yana cikin almajiran al'imamu Malik, ana kiransa Abdullahi bin Wahabin Alfihiri, Allah ya musu rahama. To kaga yayi zamani da al'imamu Malik. To shi wanda ke ba da labarin ya ce Yusuf bin Umar ya taho ga baffansa, shine Ibn Wahabin, almajirin al'imamu Malik. Faƙala lahu, sai ce masa: ya Aba Muhammad, akhbirni anil jannati, ka bani labari game da gidan aljanna, allati khuliqa fiha Adamu, aljannar da aka halicci Annabi Adam a cikinta, wa ukhrija minha, kuma aka fitar da shi daga ita aljanna din. Wa ukhrija minha, wato yana da tambaya game da ita wannan aljanna din, aljanna da muka ji labarinta cewa a cikinta ne Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salam. Tambayarsa ita ce: ahiyal jannatu allati ya'udu ilaiha Adamu? Shin ita ce aljannar da Annabi Adam zai sake komawa gare ta? Wa yadkhuluha almu'minun, kuma ita ce aljannar da mu'minai za su shiga? Allah ka samu ne. Wa hiya aljannatu allati fiha al'arshu, kuma ita ce aljannar da aka ce al'arshi yana sama da ita, saboda hadisai sun tabbata daga manzon Allah da yawa waɗanda suke tabbatar da aljanna ta alfirdausi tana ƙarƙashin al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. Faƙala lahu, sai Abdullahi bin Wahabin ya ce masa: ayyu shay'in hadha kalam? Wani abu ne magana kaɗin nan take ishara gare shi? Me dalilin da yasa kai min wannan tambaya? Man tujalisu, waɗanne malamai ne kake zama da su? Wato yana tsoron shi wannan malamin Abdullahi bin Wahabin, tambayan da aka masa ɗin nan, sai yana tsoron kada fa mai tambayar ya koma zama da miyagun malamai. Suwaye miyagun malamai? Su ne ake kira ahalul kalami. Ahalul kalami mun yi magana a kansu, su ne masu korafi akan al'amarin gaibi. Duk wanda zai shiga al'amarin gaibi ya yi korafi a kansa, ana ce mar yana cikin almutakallimin, ahalul kalam. To a wannan lokaci sun fara yawa a duniya zamanin al'imamu Malik. Saboda haka yasa wani lokaci da wani yake tambayan al'imamu Malik: ar-rahmanu alal arshi stawa, kaifa stawa? Allah ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa, Allah mai rahama ya tabbata a saman al'arshi, wace irin tabbata yayi? Kaga yana ƙoƙarin korafi akan al'amarin gaibi, saboda ai al'arshin Allah gaibi ne. Duk wanda zai yi korafi akan al'amarin gaibi to ya shiga cikin ahlul kalami. Shi yasa Imam Malik ya ce a fidda shi daga masallacin manzon Allah, dan a lokacin suna da yawa, aqidar ta bayyana a duniya a wannan lokaci. To don haka wannan da ya taho yake mar tambaya, da ya je yana masa tambaya game da gidan aljanna, aljanna al'amarin ta gaibi ne, aljanna tana cikin al'amura na gaibi. Wajibi ne musulmi ya gaskanta abin da Allah ya faɗa ba tare da ya sa tunanin shi a kai ba. Sai ya ce masa: ma ujalisu illa ashabina, Ma ujalisu illa ashabana, ba na zama da kowa face almajirai ire-irenmu. Yana cewa ashabana, wato almajirai ire-ire na da su muke zama. Walakin tadhakaru shay'an, almajirai suka yi bitar wani abu wanda ya shafi aljanna. Aradtu an as'alaka anhu, shine na nufin zan tambaye ka. Wato ba wai muna tare da waɗancan mutane waɗanda ke da irin wannan aƙida na ƙoƙarin shishigi game da al'amarin gaibi ba ne, illa dai mu ya mu ne ɗalibai muke muhawara, muke tattaunawa abin da ya shafi aljanna. Shine nace tunda akwai malam, bari mu zo mu yi masa tambaya. To shi wanda ke ba da labarin shine ya ce, faƙala ammi, sai baffana ya ce na'am, sai ya ce to haka ne, tambayar da kai ita ce hiyal jannatu allati khalaqaha Allah, ita ce aljannar da Allah subhanahu wa ta'ala, hiyal jannatu allati khalaqaha Allah wa kana fiha Adam, ita ce aljannar da Allah ya halicce ta, domin ita aljanna Allah ya halicce ta da kansa ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci aljanna da kansa, da hannunsa. Wa kana fiha Adam, kuma annabi Adam ya kasance a cikin wannan aljanna. Wa ilaiha ya'udu, kuma ita ce aljannar da annabi Adam zai koma gare ta. Wa hiya allati yadkhuluha almu'minun, kuma ita ce aljannar da mu'minai za su shige ta a ranar tashin kiyama, Allah ka samu ne. Wa hiya aljannatu allati fiha al'arshu, kuma ita ce aljannar da al'arshi yake sama da ita. Sai bayan ya bashi amsa kenan, to sai ya ce masa innama anfaqna al-amwala, abin da yasa muka batar da dukiyarmu, wa darabana ila ulama'i, muka dinga tafiye-tafiye saboda haɗuwa da maluma sassan duniya, lihaza, saboda mu samu wannan ilimi na ƙwarai, wa ashbahihi, da ire-irensa. Inna Malik ibn Anas qala li, kaji ya fito da maganar, dama almajirin al-Imam Malik ne, ya ce Malik bin Anas ya taba ce min, ya Abdullah, ya kai Abdullahi, la tahmilanna nasa ala zahrika, kar ka yadda ka ɗauki mutane ka ɗora su a bayanka. Wa ma kunta la'iban bihi, duk abin da zaka iya wasa da shi, min shay'in, ko ma menene, ka je ka yi wasa da shi. Fala tal'abanna bidinika, amma kar ka yadda ka yi wasa da addininka, in ji al-Imam Malik. Duk abin da ma za ka yi wasa da shi, to ban da addini. To kaga sai ya kawo gargaɗi ga mai tambayar a ƙarshen amsar da ya bashi, ya ce masa ka kiyaye. Wato shi Abdullahi bin Wahabin yana cewa mun kashe dukiya mai yawa, muka yi yawo a sassan duniya don mu samu aƙida ta ƙware kawai, ba don mu nemo aƙidar banza ba. Kar ka yadda ka yi wasa da addininka, domin akwai masu wasa da addini, su da waɗanda suke shishigi game da al'amarin addini. Duk wanda zai shishigi game da al'amarin addini, ka nisance shi. To babu shakka waɗannan da ake ce ma ahlul kalami, wato su ne masu ƙorafi akan al'amarin gaibi. Idan aka ce al'amarin gaibi, wato duk abin da Allah Maɗaukaki ya ba da labarinsa, su fa sai sun yi ƙoƙari sun jefa tunani a kansa. Abin da ya dace da hankalinsu su ɗauka, wanda bai dace da hankali ba su ƙaryata. Kuma musulmai ne, wannan haramun ne. Saboda shi musulmi idan Allah ya faɗi abu ko annabi ya faɗi wani abu, musulmin ƙwarai yana gaskanta Allah da manzonsa, ko da kuwa abin bai dace da hankalin shi ba. Idan ka duba tafsirin Ibn Kasir, Suratul Baqara, inda Allah maɗaukaki yake maganar halittar annabi Adam da maganar da ya da annabi Adam, wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Wannan aya Allah ya ce mun gaya ma annabi Adam, da kai da matarka ku zauna a gidan aljanna. Karkashin wannan aya, in ka duba tafsirin Ibn Kasir, zaka ga bayanin da ya yi. Ibn Kasir ya ce ikhtulifa fil jannati, sai aka samu saɓani game da ita wannan aljannar allati uskinaha Adamu, ita wannan aljannar da aka ce annabi Adam ya zauna a cikin, wanda aka zauna da shi a cikinta. A hiya fi sama'i am fil ardi, wannan aljannar a sama take ko a ƙasa? Wal aksaruna alal awwali, su dai malaman sunna sun yarda cewa ita wannan aljanna tana sama.
Shine amsar da Abdullahi bin Wahab yake ba mu mai tambaya. Al-Imam al-Qurtubi shi ma a tafsirinsa, in ka duba zaka gani waɗannan malaman tafsiri da suka zo fassara gurin sai suka fito da bayanin masu miyagun aƙidu, su ne al-mu'tazila da al-qadariyya, masu shishigi game da al'amarin gaibi. Alƙaula bi annaha fil ardi, suka ce su bu su yadda ba, ita wannan aljannar ba a sama take ba, a ƙasa ne. Ita wannan aljanna a ƙasa take, ba a sama ba ne. Wato idan kana son ka ga barnar da waɗannan mutane suka yi da kuma shishigi da suka yi ma al'amari game da aljanna, in ka samu tafsirin Ibn Kasir da tafsirin al-Imam al-Qurtubi da littafin Ibn Kasir al-Bidayah wa Nihaya a farkon mujallad, shafi na 75. Haka Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah, mujallad na 4, shafi na 338 har zuwa shafin 347. Haka nan littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya Hadil Arwahi, shi ma yayi magana tun daga shafi na 52 har zuwa shafi na 75. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi magana a littafin Miftahu Daris Sa'ada a mujallar na farko, shafin 125 har zuwa shafin 175. Suka yi ta martani ga ire-iren waɗannan masu aƙida ɗin. Yana daga cikin hujjar da malaman sunna suke badawa, nasihar da shi Abdullahi bin Wahabin ya yi mai tambayar na a cikin wannan hadisi. Kaga da jin tambayar sai malamin ya ce, "A'a, da wa kake zama?" Kaga da ya ji tambayar ce, "Da wa kake zama?" Da alamar kana zama da miyagun malamai waɗanda suke shishigi ga al'amarin Allah Tabaraka wa ta'ala. In ba haka ba, me ya kai ka muhawara akan abin da Allah ya faɗa? Hadisan manzon Allah sun tabbatar da bayani game da aljanna, ayoyin Alkur'ani sun tabbatar. Iyaka abin da ya dace da kai shine na ji na yarda, ba maganar ka auna da hankalinka ba ne. A littafin Miftahu Daris Sa'ada, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce, balil jannatu allati uskinaha Adam inda salafil umma wa a'immatiha. Aljannar da Allah ya zaunar da Annabi Adam a fahimtar salafus salih, sahabbai zuwa ga tabi'ai kenan da tabi'u tabi'i, wa a'immatuha, da manyan malamai da aka yi na sunna, wa Ahlus sunnati wal jama'a, aqidar Ahlus sunna ita ce aljannar da Allah ya zaunar da Annabi Adam hiya jannatul khuldi, ita ce aljannar da idan an shiga za a dawwama a ranar tashin kiyama. Sai Ibn Qayyim ya ce, wa man qala innaha kanat jannatin fil ardi, wanda ya ce ita wannan aljanna wai ba wancan ba ne, abin da suke faɗa kenan. Suna cewa ita wannan aljannar wai a nan ƙasa take, har ma suna cewa bi ardil Hindi, wai aljannar tana Indiya, ko a wani lungu a Indiya za a ganta, au bi ardi Jidda, wasu ma su ce wai tana yankin Jidda, Jidda na Makka fa, au gairu zalika, inji Ibn al-Qayyim. Zaka gani a littafansu abin yadda suke wasa da maganganun Allah. Allah ka tsare mu. Sai ce idan ka ji malami yana ce maka ita wannan aljannar wai wata fadama ce a nan ƙasa inda Allah ya zaunar da Annabi Adam, ba a sama ba, sai ce fahuwa minal mutafalsifa, babu makawa yana cikin philosophers wal mulhidina, masu barna, wal mu'tazila, aw min ikhwanihim al mutakallimin al mubtadi'in, koko yana cikin masu korafi game da al'amarin gaibi, waɗanda dama can malaman sunna sun aje su ainihi masu kirkiro bid'a ne. Fa inna haza yaquluhu man yaquluhu min al mutafalsifa wal mu'tazila wal kuttab. Yana cewa duk mutumin da ya nazari game da dalilai waɗanda suka zo cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah, zai tabbatar da abin da salaf suka tsaya a kai. Ya ruddu hadha alqawl salaf al-umma wa a'immatuha muttafiquna ala butlan hadha alqawl. Duk malaman suna sun yi ittifaki akan cewa mutumin da ya ce aljannar da Allah ya saukar da Annabi Adam ba a sama take ba, to wannan mutumin ya karyata Alqur'ani kuma ya karyata maganar manzon Allah. Haka ma Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 4, shafi na 347. Dalilai da suke nuna cewar Aqidar sunna ita ce idan Allah ya ce ya zaunar da Annabi Adam a gidan aljanna, ka yadda aljannan nan ita ce za mu shiga da izinin Allah a ranar tashin kiyama. Misali, Suratul Baqara aya ta 34 zuwa 36: wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Lokacin da Allah ya yi umarni ga mala'iku ku yi sujuda ga Annabi Adam, sun yi sujuda ga Annabi Adam banda Iblis. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Fa'azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilayhi. Ashe kenan ba ƙasa ba ne, a fili yake waɗannan ayoyin. Lokacin da Annabi Adam da Hawwa'u suka saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala, ya kai ga sun ci wato ɗan itaciyar da Allah ya hana su. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi hukuncin da aka yi musu, fa akhrajahuma mimma kana fi wa qulna, sai muka ce uhbitu, ku sauko. Ashe daga sama ne, ba a ƙasa ba ne. Sannan aka ce walakum fil ardi mustaqarrun. Ashe kaga kafin nan ba a ƙasa suke ba. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahi. Wa hadha yubayyinu, Ibn Taymiya ya ce wannan ya bayyana qarara annahum lam yakunu fil ardi, ba a ƙasa suke ba. Wa inna ma uhbitu ila al ardi, an saukar da su ne zuwa ƙasa. Fa innahum law kanu fil ardi, da a ce dama can a nan ƙasa suke, wantaqalu ila ardin ukhra, sai aka ɗauke su daga wani yankin ƙasa aka kai su wani yankin ƙasa, kamar yadda Annabi Musa ya yi ƙaura daga Misra, kan tiqali qaumi Musa min ardin ila ardin. Lokacin da Annabi Musa ya ɗauko bani Isra'ila daga Misra ya kai su, ya tsallaka da su kogi, da a ce haka ne Annabi Adam shi ma yayi, lakana mustaqarruhum wa mata'uhum ilahin fil ardi. Amma da Allah bai ce uhbitu, ku sauko ba, qabla al-hubut wa ba'dahu. Saboda haka yasa dalilai na Alqur'ani sun tabbatar da abin da Ahlus sunna suka tsaya a kai. Wannan yasa Al-Usaimin a littafin Majmu'u Fatawa wa Rasailihi a mujallar na 2 shafi na 51 ya ce as-sawabu, gaskiyar magana ita ce, innal jannata allati askanaha Allahu Adama wa zawjahu hiya aljannatu allati wa'ada almuttaqun, wu'ida almuttaqun. Gaskiya ita ce aljannar da Allah ya zaunar da Annabi Adam na matarsa ita ce aljanna da aka yi alkawarinta za a ba wa masu kiyaye Allah. Allah ka samu ne. Me dalili? Li'anna Allah ya qulu li Adam, saboda Allah ya ce ma Annabi Adam uskun anta wa zawjuka aljannata. Wato in ka dubi hatta ta sashin larabcin, in ji Al-Usaimin ya ce larabcin kansa ya nuna wancan aljannan ne. Dalili, saboda an ce aljannatu ya zo da alifun lamu, wal jannatu inda al-itlaq, idan aka sa alifun lamun hiya jannatul khuldi allati fi samai. Aljanna idan ba wancan bace za a cire alifun lamun. Na'am, akwai kalmomin aljanna da suka zo a cikin Alkur'ani kuma ba waccan aljanna ake nufi ba, ana nufin fadama ko wani wuri haka mai dausayi, amma za ka samu babu alifun lamun. Amma wannan da aka kawo alifun lamun sai ya tabbata aljanna can, wato wanda ta suke zama makoma, ita ce Allah Maɗaukaki ke magana a kanta. Kuma Allah Maɗaukaki ya siffanta ita waccan aljannan da Annabi Adam ya zauna a ciki, wanda siffofin suna nuna cewa ba a nan ƙasa take ba. Daga cikin wannan bayani akwai wanda ya zo a Suratu Taha aya ta 118 zuwa 19, inda Allah yake ce masa inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ara. Kai Adam, idan kana cikin wannan aljannar ba za ka ji yunwa ba, babu tsiraici, wa annaka la tazma'u, babu kishi, wala tabha.
To inda a ƙasa nan take fa, ai ana akwai, ana jin yunwa, ana jin kishi ana. Amma abin da Allah ke gaya mar kenan, kaga ashe wancan aljanna ce ba nan ƙasa ba ne. To haza la yakunu fi dunya aslan. To akwai shubuhohi da aka samu wanda suke amfani da shi, wanda duk malaman sunna sun yi martani akai. Daga ciki akwai hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qala Allah al-hadith al-qudusi, Allah maɗaukaki ya ce a'adattu li ibadi salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Allah maɗaukaki ya ce na yi wa bayi na salihai tanadi, na yi ma bayi na na ƙwarai tanadi, tanadin da na musu wani ido bai taba ganin shi ba, wani kunne bai taba jin hakikanin siffar da Allah ya halicce shi akai ba, sannan tunanin ma bai taba auka ma zuciyar dan adam ba. Allah ya faɗi haka. Sai Abu Huraira ya ce ku karanta ayar da Allah ke cewa fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Wannan hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, inda Imam Bukhari yake fassara wannan aya suratul Sajda, hadisi na 3244, kuma hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Janna wa Sifatu Na'imiha, hadisi na 2824. Wato Allah da kansa, Allah maɗaukaki da kansa ya ce ya yi mabayinsa na ƙwarai tanadi. Wannan tanadi da Allah ya musu wani ido bai taba gani ba, wani kunne bai taba jin hakikanin ni'imar da ke cikin wannan wuri ba, kuma tunaninsa na hakika bai taba auka ma zuciyar ɗan adam ba. To kaga nan ya nuna cewa ita aljanna babu wanda ya taba ganin ta kenan. Allah ya samu gane. Su suna amfani da wannan hadisi, hadisi ne muttafaqun alai, hadisi ne muttafaqun alai. Ga abin da Allah ya faɗa cikin alhadisul qudusi, ita aljanna da Allah ya tanadinta ga bayinsa wani ido bai taba gani ba, kunne bai taba jin hakikaninsa ba, sannan tunaninsa bai taɓa auka ma zuciyar ɗan adam ba. Kaga ya gwada cewa ita aljannar da za a shiga a lahira ba ita ce Annabi Adam alaihi salam ya zauna a ciki ba. To sannan akwai wata riwaya ta hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lamma khalaqa Allahu aljannata, lokacin da Allah ya halicci aljanna, qala li Jibril, sai Allah ya ce wa mala'ika Jibrilu, izhab fanzur ilaiha, je ka dubi aljannan nan. Fa zahaba, mala'ika Jibril ya tafi, fa nazara ilaiha, ya kalli aljanna, thumma ja'a, sai ya dawo ya samu Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa qala, ya ce masa, ay rabbi wa izzatika la yasma'u biha ahadun illa dakhalaha. Duk wanda ya ji labarin aljannan nan to fa zai shiga, saboda sauƙin da Allah ya mata, sauƙin shiganta. Sun mahaffaha bil makarihi, bayan haka sai Allah ya lulluɓe ita aljanna ɗin da ababen ƙi, abubuwan da rai bai so. Sai Allah ya lulluɓe aljanna da abubuwan da ran ɗan adam baya so. Kaga misali, ka tashi cikin dare ka yi sallah, ai ranka ba zai so ba. Ka ɗauki dukiyarka ka bayar sadaka, ranka ba zai so ba. Duk wani aiki na ƙwarai rai bai so. Allah sai ya lulluɓe aljanna bil makarihi, abubuwan da rai na ɗan adam baya so. Sun makala, sai ya ce wa Jibril, ya Jibril, izhab, ka sake komawa, fanzur ilaiha, ka dubi aljanna. Fa zahaba, mala'ika Jibril ya tafi ya dubi aljanna, fa nazara ilaiha, thumma ja'a, da ya taho, fa qala, sai ya ce, ay rabbi wa izzatika, ina rantsuwa da buwayarka, laqad khashitu alla yadkhulaha ahadun. Irin abubuwan da aka mamaye aljanna, irin abubuwan da aka rufe aljanna da su ɗin nan, ina ganin anya akwai wanda zai shiga aljanna ma kuwa? Kala, sai ya ce, falamma khalaqa Allahu nara, lokacin da Allah madaukake ya halicci wuta, kala, sai ya ce, ya Jibrilu, izhab fanzur ilaiha, je ka dube ta.
Fa dhahaba fa nazara ilaiha thumma ja'a fa qala, ya tafi ya dubi wutan, da ya dawo sai ya ce ma Allah, ay rabbi wa izzatika, ina rantsuwa da buwayarka, la yasma'u biha ahadun fayadkhuluha. Saboda wahalar shiganta da Allah maɗaukaki yayi, Jibril alaihi salam ya ce babu wanda zai ji labarin wuta ya shiga. Fa haffaha bi shahawati, sai Allah maɗaukaki ya lulluɓe wuta da sha'awa, abin da rai na ɗan adam yake so sai aka mamaye wuta da su, zina, sata, ha'inci, cin amana, duka aka lulluɓe wuta da ita. Allah ya kare mu. Sun makala sai ce wa Jibril, ya Jibrilu izhab fanzur ilaiha, sake komawa ka dubi wutan. Fa dhahaba fa nazara ilaiha, ya tafi ya duba, sun maja sai ya dawo. Fa kala sai ce, ai rabbi ya Allah, wa izzatika, ina rantsuwa da buwayarka, laqad khashitu Allah ya baqa ahadun illa dakhalha. Waɗannan sha'awoyi da aka lulluɓe wuta da su ya sa ina tsoron zai yi wuya a ce an samu ɗan adam ma da bai shige ta ba. Allah ka tsare mu. Shi ma wannan hadisi na Abu Huraira ya inganta, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, wanda yana cikin shubuha wanda ahlul kalami suke kawowa game da asali ita kanta aljanna wacce za a shige ta a ranar tashin kiyama, cewa ba ita ce Allah ya zauna da Annabi Adam alaihi salam ba. Akwai malamin sunna da ake kiransa Alhafizul Iraqi, mai littafin Tarhu Tasrib. Tarhu Tasrib littafi ne muhimmi, Allah ya mishi rahma. A mujallar na 8 shafi na 274 ya ba da amsa, ya ce aljawabu anhu min aujuhin. Na ɗaya, annahu ta'ala khalaqa fiha ba'da ru'yati Jibril alaihi salam umuran kasira. Suna cewa ashe in aka ce aljannar da za a shiga babu wanda ya taba ganinta, wannan bai saba ma hadisi na farko ba. Lokacin da Allah ya halicci aljanna ya ce Jibrilu je ka duba, Jibrilu ya je ya duba ya gama ya dawo, sai Allah ya sake mata kwalliya babu wanda ya sake gani. Kaga hadisi na farko ya dawo aikinsa. Jibrilu ya tafi ya gani, bayan ya dawo ba da ru'yatu Jibril alaihi salam umuran kasira lam yattali alaiha Jibril wala gairu. Bayan mala'ika Jibril ya tafi aljannar ya ganta, sai Allah ya sake mata kwalliyar da wani bai taba gani ba. Fatilka al'umuru hiya al-musharu ilaiha fi hadha al-hadis. Saboda haka yasa Allah yake kwadaitar da mu aljanna, yana cewa a cikin aljannan nan a'adattu li ibadi salihina, na yi mabayina na ƙwarai tanadi, tanadin da na yi wani ido bai taba ganin shi ba. Saboda haka idan aka ce Annabi Adam ya zauna gidan wannan aljanna, bayan Allah ya fidda Annabi Adam, Allah ya sake tanadi gidan aljanna wanda dan adam bai taba ganin shi ba. Shine abin da hadisin yake ishara gare shi. Don haka waɗannan hadisai wannan baya warware wancan, kowannen su ya inganta daga manzon Allah. Na biyu, innal muradu bil a'yun wal adhan a'yunul bashar. Hadisin yana gwada cewa idon ɗan adam ne bai gani ba. Saboda haka idan aka ce idon mala'ika ya gani, wannan bai saba ma hadisin ba. Domin hadisin abin da annabi ya faɗa, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at, a ƙarshen hadisin wala khatara ala qalbi basharin. Ashe basharin ɗin nan shine adafi ga magana tun daga fari. Don haka ya gwada cewar ba mala'iku ake magana a kansu ba, ɗan adam bai taɓa ganin ni'imar da Allah Maɗaukaki tanadinsa a gidan aljanna ba. Ko da Annabi Adam alaihi salam ya zauna a gidan aljanna, bayan Allah ya fidda Annabi Adam ya ƙara mata kwalliya. Shi yasa ya ce a adattu li ibadi salihina, na yi mabayina na ƙwarai tanadi. Kaga wannan ya gwada cewar Allah subhanahu wa ta'ala yana wato kwalliya ma ita aljanna ɗin a lokacin da ya tsara. Don haka idan aka ce wala khatara ala qalbi basharin, fa amma al mala'ikatu fala mani'a min ittila'i ba'dihim ala dhalika. Sannan sai ya ce na ƙarshe, anna dhalika yatajaddadu lahum fil jannati fi kulli waqtin. Hadisan manzon Allah sun nuna mana cewa ita aljanna wato kwalliya ake mata a kowane lokaci, ba wai a siffa ɗaya take har zuwa yau ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a adattu li ibadi salihina. Ni'imar da take cikin aljanna ba irin ta duniya ba ce, kuma da'iman Allah Maɗaukaki yana ƙara sanya ni'ima a cikinta.
Shi yasa malamin ya ce fi kulli waqtin, a kowane lokaci. To sai mu je babi na gaba. Wato wannan babin har yanzu dai magana ne akan almutakallimun. Mun yi magana akan almutakallimun a baya. Almutakallimun su ne ahlul kalam. Ahlul kalam su ne masu yin korafi game da al'amarin gaibi. Yana da kyau mu yi hattara, duk abin da Allah madaukake ya faɗa idan ya shafi gaibi to mu daina korafi a kansa, mu daina shishigi da sanya tunani a kansa, mu gaskanta Allah da manzon Allah. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Kuma wannan shine aqidan da ya tabbata tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a samu canji ba sai da lokacin wani daga cikin khulafa'u Bani al-Abbas wanda ake kiransa al-Mamun, Abdullahi bin Harun ar-Rashid, shine halifa na bakwai daga cikin khulafa'ul Abbas, wanda ya rasu a hijira ta 214. Wato tun daga zamanin manzon Allah, idan an yi magana akan gaibu, musulmai ba sa shishigi a kai. Musulmai ba su san ilimin philosophy ba. Lokacin da wannan ya samu mulki, al-Ma'mun shine Abdullah bin Harun Rashid, zaka ga tarihin a littafin Al-Milal wan Nihal na al-Imam Shahrastani, yana shafi na 29. Lokacin da ya samu mulki shine sai ya yi umarni aka dinga jidon littafai na philosophers daga Turai, ana kawo su Baghdad, ana tafassara su zuwa ga Larabci. To daga nan philosophy ya shiga cikin musulunci. To da yake su dama can suna da nasu suna, suna kiran shi philosophy, sai a gefen musulmai suka samar masa suna mai zaman kansa wanda shi ake kira ilmul kalam. Ilmul kalam wanda shi ne ta Larabci kenan, amma a sashi na ainihin mutanen Greek shi ne suke kira philosophy. Wato ƙoƙarin a haɗa musulunci da philosophy ba yadda za a yi su haɗu. Sai bayan tafiyar manzon Allah da shekara 200 kafin nan wannan mai mulki ya yi ƙoƙarin haɗa musulunci da philosophy. To shine su malaman suna suke cewa a koma asali yanda aƙida take a zamanin salafus salih, zamanin manzon Allah, zamanin khulafa'ur rashidun, kafin zamanin wannan mai mulki. In ka dubi littafin Ibn Taymiyya, Dar'u Ta'arudil Aqli wan Naqli, ya kawo labari akai, yana mujallar 8 shafi na 61, yace al-mutakallimun waqafu an-nazar fi shar'i bi adillati al-uquli fatafalsafu. Lokacin da suka yi nazarin littafan Turawa, philosophers, suka ga cewa su Turawa babu abin da ba sa tunani a kan shi, har shi kansa Allah sai an mar tunani. Sai suka ce to ai akwai buƙatar ta gefen musulunci nan ma abin da duk ya shafi Allah a yi tunani. Saboda haka sai suka gabatar da tunani akan hujja. Rinjayar da tunani akan hujja shi ya samar da ilmul kalami. Shine Ibn Taymiyya ya ce ta nan sai su ma suka zama philosophers, ba su gane ba. Allah ya kare mu. So mu karanta waɗannan hadisai waɗanda suke nuna tsawatarwan salaf game da irin wannan aqida. Hadisi na 105. أخبرنا طلحة بن الحسين الصالحاني. الصالحان سونا ونغريني. أخبرنا جدي أبو ذر الصالحاني، yace kakansa Abu Zarrin As-Salhani ya ba su labarin hadisin nan. Haddathana Abu Shaykh. Zaka ga wannan sunan ya taho a wannan babin da yawa. Shi Abu Shaykh Abdullahi bin Muhammad a yankin Asbahani, mai littafin da muke karanta shi mutumin Asbahan ne. Asbahan tana tsakiyar Iran a yanzu. A wancan lokaci wani birni ne na musulunci mai ƙarfi wanda an samu malaman hadisi a wurin na Ahlus sunna. Babban malami da ya fi shahara a wannan yanki, yankin gabas, yankin Farisa, shine ake kiransa Abu Sheikh.
Abdullah bin Muhammad muhaddith Asbahan, wanda in ka dubi tarjama sa a duk littafan ilmin rijali zaka gani. حدثنا أبو محمد بن أبي حاتم حدثنا يونس بن عبد الأعلى قال سمعت الشافعي، يتي ناجي الإمام الشافعي يقول ينا تشيوا. So a nan kaga ya ba mu, ya ɗauko maganar wani babban malami daga cikin malaman sunna wanda zai mana misali da shi saboda tsawatarwa game da ilmul kalam. Na ji al'imamu Shafi'i yana cewa li'an yubtalal mar'u, da za a jarabci mutum bi kulli ma nahallahu anhu, ya riƙa saba ma Allah, duk abin da Allah ya hana zai aikata shi, ma ada shirki billahi, in ban da shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato duk zunubin da Allah ya hana, in ji al'imamu Shafi'i, da za ka jarabtu da aikata wannan zunubi, a ce mutum zai kama sata, zina, duk laifin da ka sani an haramta in dai ba shirka ba ne, ya ce khairun lahu, ya fi masa, minan nazari fil kalami, a kan ya yi nazari game da ilimin kutse ga tauhidi. Fa inni qad tala'tu min ahli kalami. Al-imam Shafi'i ya ce na taɓa leƙawa abin da ya shafi ilimin ƙorafi ga al'amarin gaibi ala ashiya, wasu abubuwa da ya shafi wannan, ya ce ma zanantuhu qattu, ban taɓa tsammanin akwai irin wannan ta'adi ba. In ji al-imam Shafi'i ya ce sai da na leƙa. Wato ilimi ne mai haɗarin gaske. Al-imam Shafi'i ya ba mu misalin da zai gwada maka ilmul kalami bala'i ne, shine philosophy. Wannan yasa ka ga ilimi na philosophy gaba ɗaya bai dace da musulmi ba, yana da haɗari, don kusan nau'i ne na ilimin philosophy shine ake cewa ilmul kalam ta gefen musulunci, duk ma'anarsu guda. Ilmul kalam shine korafi game da al'amarin gaibi. Al'amarin gaibi, abin da ya shafi Allah Tabaraka wa ta'ala, abin da ya shafi wuta, ya shafi aljanna, duk wani abu na gaibi. Idan mutum ya yarda da ilmul kalami to zai kutsa cikin shi. Ba abin da ya hana ka yin tunani, za ka yi tunani game da Allah, za ka yi tunani kuma kaga a musulunci haramun ne, tunda mun karanta babuka a baya, hadisai da aka samu daga manzon Allah, annabi ya hana mu tunani game da zatin Allah. To amma banda ilimin philosophy, su a ilimi na philosophy ba abin da ya wuce a yi tunani game da shi. To sannan ilmul kalami suna gabatar da wato tunani akan hujja. Su a ganin su tunanin dan adam shine gaba akan hujja ta littafi. Saboda haka ko da kaga ayar Alkur'ani, tunanin dan adam yana gaba da aya. Tunanin dan adam yana gaba da aya. Saboda haka idan tunani ya saba ma abin da aya take nunawa, sai a ɗauki abin da tunani ya bayar a jefar da aya. In ka dubi tafsirai zaka ga aƙidar ce al'ash'ariya take kanta har zuwa yau. Aƙida ta al'ash'ariya tana ƙarƙashin ilmul kalami. Allah ka tsare mu. Shine al-Imam Shafi'i ya ba mu misali, ya ce duk zunubin da Allah ya hana bawa ya aikata, inda za ka aikata shi, ya ce ya fi maka sauƙi akan ka shiga ilmul kalami. Wannan ya zo cikin Al-Ibanatul Kubra na Ibn Battah, hadisin 661, da Sharh Usul Itiqadi Ahlus Sunna na Al-Lalaka'i, hadisi na 300. Wannan ya tabbata daga al-Imam Shafi'i, Allah ya mishi rahama. Hadisi 106. Wa haddathana Abu Shaykh, har yanzu dai hadisin sa ne shi wannan babban malamin hadisi na yankin Asbahan, Abdullah bin Muhammad muhaddith Asbahan. Haddathana Abdurrahman bin Dawud, ana ce masa Annaisaburi, an Harmalata, Harmala ɗin nan bin Yahaya at-Tujibi, malamin al-Imam Muslim ne. Da al-Imam Muslim da al-Imam Ibn Majah duk sun yi karatu wurinsa, Harmala, Allah ya mishi rahama. An Shafi'i, shi ma Harmala ya ɗauko bayanin al'imamu Shafi'i har yanzu dai. Ƙala al'imamu Shafi'i ya ce, firra min al-kalami, ka guji ilimin al-kalam.
Ilimin shishigi ga tauhidi, kama tafirru min al-asadi, kamar yadda kake iya gudun zaki. Wakala kuma ya ce, al'ilmu bil kalami jahlun bihi. Idan ilimi an same shi ne ta shishigi ga al'amarin gaibi, ya ce to jahlun bihi, wannan jahilci ne. Duk ilimin da mutum zai samu, idan dai ilimin philosophy ne, ya ce wannan ilimin jahilci ne. Sai ya ce, ko da dai akwai ƙarshen maganar wanda shi bai kawo a littafin nan ba, amma yana Kitabul Ibanatul Kubra na Ibnu Battah, al-Imam Shafi'i ya ce wal jahlu bil kalami huwa al ilmu, don maganar ya hada ta biyu ne. Al ilmu bil kalami jahlun bihi, al ilmu bil kalami jahlun bihi, sai ce wal jahlu bil kalami huwa al ilmu, amma bai kawo ƙarshen maganar ba. Wato idan ka samu ilimi na philosophy, a matsayin jahili kake a wajen malaman sunna. Ya ce asali idan ka jahilci ilimin philosophy a wajen malaman sunna, to kai malami ne. Wato kullum ka nisanci wannan ilimin, shi fi dacewa gare ka. Wakala kuma al-Imamu Shafi'i ya ce, martada ahadun bil kalami fa aflaha, babu mutumin da zai lizimci ilmul kalami alhali ya tsira. Duk wanda ya shiga wannan ilimi sai ya taɓe, sai ya halaka. Allah ka tsare mu. So kaga yadda malamai suke tsawatarwa, suke kyamatar mana al'amari wanda ya shafi wannan. Wannan ya zo cikin littafai da yawa, malamai da yawa sun ba da labarin nan na al'imamu Shafi'i. Al'imamu Shafi'i ya faɗi wannan magana, yana Al'ibanatul Kubra na Ibn Battah. Haka na al'imamun Razi, akwai littafin sa Ahadithu fi Zammil Kalami wa Ahlihi, yana Hilyatul Awliya, littafin Abu Nu'aym. Haka nan Sharhu Sunna na al-Imam Bagawi. A littafin Sharhu Sunna, al-Imam Shafi'i sai ya ce, wa mal bid'u? Aka tambaye shi menene bid'a, sai ya ce ahlul bid'a alladhina yatakallamuna fi asma'illahi wa sifatihi. Ai ba wasu ne masu bid'a ba sai waɗanda ke ƙorafi game da sunayen Allah da siffofin Allah, wa kalamihi wa ilmihi wa ƙudratihi, masu shishigi game da maganar Allah da ilimin Allah da ƙuduran Allah. Wala yaskutuna amma sakata anhu sahaba, ba sa yin shiru inda sahabbai suka yi shiru, wa tabi'una lahum bi ihsan. Akwai inda aka yi shiru. Inda aka yi shiru shine abin da ya shafi tauhidi. Salaf idan aka ce wannan abu ya shafi tauhidi, shiru suke. Saboda haka in ka taho inda salaf ba su yi magana ba, kai ma ka kama bakinka. Shine ainihi aqida ta ƙwarai. Wannan ya zo cikin Alfatawa Kubra na Ibn Taymiyyah, yana mujallar na 6, shafin 560. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم. الحمد لله. حديثي نقبا. وحدثنا أبو الشيخ، كما هر ينزو أبو الشيخ شين عبد الله بن محمد يا كرنت نمو وانا حديثي. حدثنا عبد الرحمن بن أبي حاتم قال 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 أحمد بن حنبل. Kaga ya kawo mana tsawatarwa da aka samu daga bakin al'imamu Shafi'i game da aƙidar da take kutse ma al'amarin gaibi. Duk aƙidar da take shishigi ma al'amarin gaibi, ka nisance ta. Sai kawo kuma maganar al'imamu Ahmad bin Hanbal fi ma kataba ilal Mutawakkil, wato cikin wasiƙar da al'imamu Ahmad ya rubuta ma al-Mutawakkil. Al-Mutawakkil yana cikin khulafa'u Bani Abbas, sunan shi Ja'far bin Mu'tasim Billah. Wato babu malamin da ya samu azaba a dalilin bayyanar waɗannan masu mulki kamar al'imam Ahmad bin Hanbal, saboda ya samu kusan shekara 30 a ƙarƙashin waɗannan masu mulki suna gana mar azaba, saboda aƙidar da suka fito da ita na ilmul kalami, wato ƙoƙarin shishigi game da al'amarin da ya shafi tauhidi, tun daga lokacin da shi Almamun, shine Abdullahi bin Harun Rashid, tun daga zamaninsa Don shine wanda ya ƙarfafa ma wannan aƙida har ta kai ga yasa aka dinga jidon littafi daga ƙasashen Turai, ana zuwa ana ta fassara su ta yankin Greek, wanda har an ce daga yankin Cyprus duka an ɗebo littafai na Girkawa. To shine wanda zamaninsa ya fito da al'amarin mas'alatu khalqil Qur'an, cewa Alqur'ani halitta ne. Yana ce akan cewa dole mutane su yadda cewa Alqur'ani halittan Allah ne. Malaman suna da yawa saboda tsoron azaba sun yi ikirari da haka, amma al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ƙi yadda. Al-Imam Ahmad ya ce Alqur'ani ba halittar Allah ba ne. Saboda haka daga wannan lokaci al-Imam Ahmad ya samu fitina. Ana cikin wannan lokaci Allah ya karɓi ran shi Almamun ɗin a hijira ta 218. Bayan Almamun sai Almu'tasim ya karɓi mulki, shine Muhammad bin Rashid, ya ɗora akan Almamun inda Almamun ya tsaya, ya ma tsananta, shaddada alaihim. Saboda haka ya sa doka duk duniya, kowane birni dole ne malami yadda cewa Alkur'ani halittar Allah ne ko kuma a gana mara azaba. Wanda a lokacinsa ne aka zo musamman aka yi wa al'imam Ahmad bulala a gaban mutane, sai da al'imam Ahmad bin Hanbal ya suma saboda tsabar duka da aka mishi, don ya ce bai yadda cewa Alkur'ani halittar Allah ba. Ana nan a hakan shi ma ya mutu. Kaga al'imam Ahmad yana nan da rai, masu mulkin wannan ya tafi, wannan ya hau, wannan ya tafi, wannan ya hau. Al-Mu'tasim ya rasu a hijira ta 227. Sannan Alwasiqu billah, shine Harun bin al-Mu'tasim billah, yaron wancan, ya karɓi mulki, wanda shi ma a hakan ya zo ya rasu ya bar al-Imam Ahmad. Ya rasu a hijira ta 232. Kaga tun daga Al-Mamun har aka kawo lokacin Alwasiqu billah, al-Imam Ahmad yana ƙarƙashin jarabawa. Sai da ya rasu sai aka samu Almutawakkilu ala Allah ya karɓi mulki, shine Ja'far bin Mu'tasim billah. Ashe shi kuma yana da aqidar Ahlus Sunna, ba a sani ba. Lokacin da ya karɓi mulki shine sai ya raba doka a duniya cewa wannan aqidar ma haramun ce, ya kuma saka dokoki akan duk inda malamin sunna yake a bashi damar ya wa'azi. To da al-Imam Ahmad ya samu kansa a wannan lokaci, lokacin da Almutawakkil billah alallah ya samu mulki, shine ya rubuta takarda ya aika ma Almutawakkil, yana gaya mar aqidarsa, don shi Almutawakkil ya gane bambancin aqidar salaf da kuma aqidan philosophers, su ne masu korafi game da abin da ya shafi ilimi na tauhidi. Al-Imam Ahmad ya ce: lastu bi sahibi kalamin, ni ba na cikin masu korafi game da al'amari na tauhidi. Wala aral kalama fi shay'in min haza, ba na ganin ilmul kalam ya shafi wani abu wanda har ma malami zai yi magana a kansa, illa ma kana fi kitabillah. Ni in ka ga na yi magana, to magana ce da ta shafi littafin Allah, au hadithun an rasulillah, ko hadisi da ya samu asali daga manzon Allah, au an ashabihi, ko sahabban annabi, au an tabi'ina, ko daga tabi'ai. Fa amma gairu zalika, ilimin da bai wuce wannan, ya saba ma wannan, fal kalamu fihi gairu mahmudin, korafi a kansa to ba abin yabo ba ne. Idan magana bata shafi Alqur'ani, hadisin manzon Allah, fahimtar sahabbai da tabi'ai ba, al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce to magana akan ta hadari ne, ƙarshen ta ba abin yabo ba ne. Wannan ya zo cikin Alibanatul Kubra na Ibn Battah, hadisin 674. Kala ya ce wa haddathana Abu Shaykh, har yanzu dai hadisin Abu Shaykh. Haka Abu Zur'atar Razi. Abu Zur'atar Razi shine Ubaidullah bin Abdul Karim, yana cikin almajiran al-Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya musu rahama. Abu Zur'atar Razi kala ya ce kana Shafi'i, al-Imam Shafi'i ya kasance ya karahul kalama, yukrahu al-kalama, haka yasa, amma ya karahu ne, ya karahu al-kalama kullahu. Al-Imam Shafi'i ya kyamaci wato shishigi game da al'amarin tauhidi baki ɗaya kowane iri. Wala ya ba'u kitabal kalam walam ya ba kutubal kalami, bai taɓa wato rubuta abin da ya shafi littafai da suka yi da alaƙa da ilmul kalami ba. Wa ƙala, sai ya ce, akhiru sahibil kalami ila zandaka, ƙarshen al'amarin mutumin da yake shishigi game da al'amarin tauhidi shine zai zama munafiki. Allah ka tsare mu. Wato al-Imam Shafi'i yana gargaɗi game da abin da ya shafi kutse game da tauhidi, duk abin da ya shafi shishigi game da ilimin gaibi, idan mutum bai bari ba to ƙarshen al'amarinsa zai kai shi sai ya kai ga zama munafiki. Idan aka ce az-zindiq ana nufin munafiki. Qala Abu Shaykh, har yanzu Abu Shaykh ya ce, wa hakal Muzani, al-Imam al-Muzani sunan shi Ismail bin Yahya al-Muzani al-Misri, almajirin al-Imam Shafi'i, Allah ya musu rahama. Al-Imam al-Muzani ya ba da labari an Shafi'i game da al-Imam Shafi'i, kala ya ce, alaika bil fiqhi. Al-Imam Shafi'i ya ce ka riƙe ilimin fiqhu, wa iyyaka wal kalama, ka nisanci ilimin korafi game da gaibi. Iyyaka wal kalama, ka nisanci ilimin da ya shafi korafi game da gaibi, amma ka yi ƙoƙarin riƙe ilimin fiƙihu. In ji al'imamu Shafi yana gaya ma almajirinsa kamar nasiha ce. Sai ya ce, fa la'an yuqala laka akhta'ata, da za a ce kayi kuskure, domin idan ka shiga ilimin fiƙihu idan ka yi kuskure za a ce kayi kuskure ne. Khairun min an yuqala laka kafarta. Amma idan ka shiga ilmul kalami in kai kuskure ridda ne, saboda duk mutumin da ya shishigi game da al'amarin gaibi yana fita musulunci ne. Shi na Limamu Shafi ya ce idan ilimin fikihu ne, in kuskure ne kuskure ne, amma idan kai irin wannan kuskure a ilmul kalami fita musulunci ne, saboda ba daidai ba ne mutum ya yi shishigi game da al'amari na gaibi. Allah Maɗaukaki ya riga ya bar ma kansa. Saboda haka yasa malamai suke cewa ilimin gaibi sirrin Allah ne, ba daidai ba ne musulmi ya kutsa. Kala ya ce wa haddasana Abu Shaykhi, haka nan Abu Shaykhi, haka ne ko? Kala wa haddasana Abu Shaykhi kala qala Zakariya As-Saji, Zakariya bin Yahya, shi kuma malamin hadisi ne wanda yake Basra ta Iraq, wani babban malami ne na hadisi. Shi ya karantar da al'imamu Tabarani, al'imamu Tabarani almajirinsa ne. To wannan hadisin Zakariya As-Saji, wato Zakariya bin Yahya As-Saji, haddathani Muhammad bin Ismail, malamin al'imamu Tabarani yake cewa Muhammad bin Ismail ya karantar da ni. Ka san waye Muhammad bin Ismail? Shine al-Imam al-Bukhari. Kaga bai kira shi ce haddathani al-Imam al-Bukhari ba, sai ya kira shi da asalin sunansa. Wato ya ce al-Imam al-Bukhari ya karantar da ni, shine Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Kala sai ya ce al-Imam al-Bukhari ya ce sami'tu Aba Thawrin, na ji Abu Thawrin shine Ibrahim bin Khalid al-Baghdadi, wa Hasanan, da malamin da ake kiransa Hassan bin Sabbah al-Wasiti, malamai biyu kenan, Abu Saurin da kuma Hassan bin Sabbahi, ya ni suna cewa sami'ina Shafi'iyya, mun ji al'imamu Shafi'i ya ƙulu yana cewa, ga bayanin al'imamu Shafi'i. Al'imamu Shafi'i ya ce hukmi fi ashabil kalami, ni hukuncin da na yi game da masu shishigi game da al'amarin gaibi, ya ce hukuncin da na yi game da su shine an yi turabu, a musu bulala bil jaridi, da rassan dabino, wa yi humalu alal ibili, a ɗauke su akan raƙuma, wa yutafu bihim fil asha'iri wal qaba'il, a kewaya da su a cikin danginsu da ƙabilu, wa yunada alaihim, sandan a ringa shela idan za a wuce kowace unguwa, Sai a ce haza jaza'u man taraka alkitaba was sunna. Wannan shine sakamakon wanda ya bar littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Wa akhadha fil kalami, yayi riko game da ilimin korafi da ya shafi gaibi. Kaga hukuncin al-Imam Shafi zaka ce yayi tsanani. Malaman farko wato suna tsanani game da abin da ya shafi aqida. Saboda haka al-Imam Shafi ya ce wannan ni shine hukunci na, idan an samu malami ya koma ƙoƙarin neman wannan ilimi, to hukuncin abin da ya dace a masa kenan. Wannan ya zo cikin Sharafu Ashabil Hadis na al-Imam al-Khatib al-Baghdadi da Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym, haka kuma Sharafu Ashabil Hadis da wasu littafai waɗanda aka rubuta game da tarihin al-Imam Shafi'i. Kuma wannan hadisin na al-Imam Bukhari ne. Al-Imam Bukhari shi ya ba da labarinsa, saboda haka yasa in ka dubi isnadin akwai sunan shi. Hadisi na 110. Qala wa haddathana Abu Shaykh qala, ya ce wa haka Abu Bakrin bin Abi Dawud. Abu Bakr bin Abi Dawud ya ba da labari, qala, ya ce samitu Ahmad bin Sinan al-Wasiti. Naji Ahmad bin Sinan al-Wasiti ya kulu, yana cewa kana al-Walid bin Aban al-Karabisi, kana al-Walid bin Aban al-Karabisi khali, ya ce kawuna. Shi wanda ke ba da labarin kenan, Abubakar bin Abi Dawud. Wa kana min ahalin nasi bil kalami, min a'lamin nasi bil kalami. Shi wannan malamin Alwalidu bin Aban al-Karabisi yana daga cikin fitattun malamai da aka yi a zamanin da, waɗanda suka yi zurfi a ilimin philosophy. Wa yuqalu, ana cewa inna Husainan al-Karabisi ta'allama minhu. Husainu al-Karabisi ya koyi ilmul kalami a wajensa. Falamma hadarathu alwafatu, a lokacin da mutuwa ta zo masa, lokacin da mutuwa ta zo mashi wannan malamin, kaga dai ya shahara yana cewa min a'lamin nasi bil kalami, a duniya yana cikin waɗanda suka fi ilimi game da wato ilmul kalami, shi ilimin da ya shafi shishigi game da tauhidi. Amma lokacin da mutuwa ta zo mar, ƙala lahu banuhu, sai ‘ya'yansa suka ce masa ausina, kai mana wasiya. Ƙala, sai ya ce usikum bi wahida, ina muku wasiya da abu ɗaya. In lazimtumuha, in kuka riƙe wannan abin, kuntum bi khairin, to za ku tabbata tare da alheri. Hal ta'lamuna ahadan a'lamu bil kalam minni? Malamin ya ce ma 'ya'yansa, shin kun san wanda ya fi ni ilimin philosophy, ilimin kutse game da tauhidi, game da ilimin gaibi a duk duniya, kun san wanda ya fi ni? Kalula, yaransa suka ce ba mu sani ba. Kala, sai ya ce to kar ku bi wannan aƙida tawa. Fa alaikum bima alaihi ashabul hadisi. Wasiyar da nake muku, ku yi riko da abin da masu riko da hadisin manzon Allah suka riƙe. Fa inni ra'aytul haqqa yaduru ma'ahum, saboda na ga gaskiya tana gudana ne tare da masu riko da hadisin manzon Allah. Ka duba wasiyar da wanda ya fi ilimi akan ilmul kalam yake bar ma 'ya'yansa kafin ya mutu. Yaran suke cewa yi mana wasiya, ya ce idan na mutu ku yi riko da aƙidar Ahlus sunna. Kaga ya taimake su, kuma da alamar ya samu damar tuba kafin ya mutu, tunda dai ajalinsa bai riga ya zo ba, kuma wannan alama ce ta nadama, babu mamaki Allah ya gafarta mishi. Ya ce fa alaikum bima alaihi ashabul hadis, ku yi riko da abin da masu riko da hadisin manzon Allah suka riƙe. Fa inni ra'aytul haqqa yaduru ma'ahum. Sai ya ce lastu, ya ce ko da kuka ji na ce ku yi riko da abin da masu riko da hadisi suka riƙe, lastu a'nikum ashabal qalanisi, ba wai ina nufin masu huluna ba, masu yawan rawani, ba su nake nufi ba. Walakin ha'ula ilmumazziqina, ya ce a'a, ina nufin mutanen nan masu keta mutunci. Haka ya kira Ahlus sunna.
Saboda a lokacin Ahlus sunna ba sa ganin girman ka in ka taɓa sunnar Manzon Allah. Sai ce mumazzikina alam tarau, ya ce ba kwa gani ilal wahidi, ba kwa ganin Ahlus sunna mutum ɗaya minhum yaji'u ila rajulil jalili, zai taho gaban babban mutum. Ahlus sunna zai taho gaban babban mutum, fayubaddi'uhu, ya ce kai ɗan bidi'a ne, a gabansa zai faɗa mar. Wa yumazziqu fi wajhihi, sannan kuma wato ya keta mar mutunci a gabansa. Idan aka ce yumazziqu fi wajhihi, ana nufin ya keta mar mutunci, wato ya shafi, wato shi Ahlus sunna yana ganin duk mutumin da bai riƙe manzon Allah ba to ba shi da kima, saboda haka za a iya gaya mar gaskiya kowaye a gabansa. To shi wannan mahaifin yake gaya ma 'ya'yansa duk da haka ku yi riko da wannan. Saboda haka yasa duk mutumin da ya karanta tarihin salaf zai gane malaman farko ba sa ragarwa mutum idan ya taɓa sunnar Manzon Allah. To wannan shi yake nuna maka cewa babu aƙidar da take tabbata a zuciya sai ta sunnar Manzon Allah. Idan mutum ya yi nisa, duk zurfin da kai a ilimi, idan wannan ilimi baya ƙarƙashin aƙida ta salaf, wannan ilimin komai daɗewa karatun da kake a shakka kake, ba za ka taɓa samun nutsuwa ba. Saboda haka yasa mawuyacin gaske ne ka samu malamin sunna ya bar sunna ya koma bidi'a, amma abu ne mai sauƙi ka samu wanda ke bidi'a ya bar bidi'ar ya dawo sunna. Saboda ita sunna ita ke nutsuwa a zuciyar bawa, kuma duk sa'ilin da kake karatunta daɗa raina kanka kake, kuma duk sa'ilin da kake karanta sunna kana daɗa son Allah da manzon Allah. Wannan shi yasa Ibn Taymiyya yake faɗa cikin Majmu'u Fatawa mujallal na 28 shafi na 42, fa inna sadiqa man la yaqlaqu qalbuhu wal kaziba yaqlaqu qalbuhu. Mai gaskiya shine wanda zuciyarsa ba ta kaduwa. Zuciyarka ba za ta kaɗu ba idan ka yi riko da gaskiya, ba ka shakka. Amma in ba aƙidar sunna ka riƙe ba, har ka mutu a cikin zato kake da waswasi, saboda wannan aƙidar ba za ta zauna a zuciyarka ba. Kar mu manta hadisin da jikan annabi ya rawaito daga manzon Allah, Al-Hasan bin Ali, ya ce ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da' ma yaribuka ila ma la yaribuka, ka bar abin da kake kokwantansa ka koma riko da abin da baka kokwanto. A ƙarshen hadisin sai annabi ya ce fa inna sidqa tuma'aninatun, ita gaskiya nutsuwa ce a rai, wa innal kaziba ribatun, ita kuwa ƙarya kokwanto ne. Saboda haka in mutum ya riko da ƙarya har abada zuciyarsa ba ta nutsuwa. Wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah, yana Sahihun Nasa'i hadisi na 5727 da kuma Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 3328. Wannan hadisin shi ya ba mu ma'auni ta inda zaka gane aqidar ƙwarai. Ta ya za a yi ka gane aqidar ƙwarai, aqidar gaskiya? Dubi zuciyarka. Bayan hadisin Alhassan ɗin nan, ai akwai hadisin Wabisa bin Ma'bad. Wabisa bin Ma'bad al-Juhani yana cikin ashabu suffa, ya ba da labari ya ce ataitu Rasulallah, musamman na taho ga manzon Allah, wa ana uridu Allah a da'a shay'an min albirri wal ismi illa sa'altuhu an. Lokacin da na zo ga annabi, niyyata ita ce ina so in yi ma annabi tambayar da ta shafi halayen kirki da duk wani hali na banza. Zan tambayi annabi me halin kirki, me halin banza, ka dinga ƙirga mun kaza halin ƙwarai ne, kaza halin ƙwarai ne, kaza halin ƙwarai ne, kaza halin banza ne. Zan yi mar tambaya sai ya ƙirga mun. Wa iza indahu jam'un, ina zuwa majalisin annabi sai na samu mutane sun haɗu, an cika sosai. Amma duk da haka ya ce fasahabtu atakhattan nasa, ina ta tsallake mutane, ina ta tsallake mutane. To da yake dama an san shi yana cikin ashabu sufa waɗanda suke kwana a masallaci. Sai aka ce ilaika ya Wabisa an rasulillah, ilaika ya Wabisa, nan ma in ka tsaya ai manzon Allah zai ji ka, Wabisa. Fa qultu, sai na ce ana Wabisa, da'uni adnu minhu, ba shakka ni ne Wabisa, ku ƙyale ni in je kusa da manzon Allah. Fa innahu min ahabbin nasi ilayya an adnu minhu, Saboda a duniya babu wanda na fi son in je kusa da shi kamar manzon Allah. Don Allah ku yi haƙuri, ni sai na je gaban annabi. Da annabi ya ga haka sai ya ce masa, udunu ya Wabisa, matso ɗin, matso ɗin, udunu ya Wabisa. Fada nautu minhu, sai kuwa na samu izinin manzon Allah har na zo kusa da shi, na zauna a gaban annabi hatta massat rukubati rukubatahu, sai da gwiwa ta haɗu da nashi. Lokacin da ya zauna gaban annabi sai manzon Allah ya ce, ya Wabisa, barin baka zaɓi, ukhbiruka bima ji'ta tas'aluni anhu aw tas'aluni. Shin in baka labarin ma abin da ka zo da niyyar zaka tambaye ni kafin ma ka buɗe bakin, ko kuwa in ƙyale kai tambayar ka? In ji manzon Allah. Kaga wannan abu ne wanda ke ƙara masa habbai nutsuwa. Manzon Allah ya ce, na baka zaɓi, ka yadda in baka labarin abin da ka zo zaka tambaye ni, ko kuwa in ƙyale ka kai tambayar? Fakultu, sai na ce, a ya Rasulullah, fa akbirni, ai ba ni labari kawai, saboda zai ƙara samun nutsuwa. Sai manzon Allah ya ce, ji'ita tas'aluni anil birri wal ismi, abin da ya kawo ka, ka zo da niyyar zaka min tambaya game da halayen kirki da halayen banza, haka ne? Kultu, sai na ce, na'am, babu shakka haka ne. Fa jama'a asabi'ahu salasa, sai manzon Allah ya hada yatsunsa guda uku na tsakiya. Da ya hada su, fa ja'ala yankutu biha fi sadri. Dama ya zauna gaban manzon Allah, da manzon Allah ya hada yatsun sai ya bugi ƙirjin Wabisa sau uku, yana bugan kirjinsa yana cewa, ya Wabisa, istafti nafsaka, ya kai Wabisa, ka tambayi ranka, ai ba sai an ƙirga maka su ba. Albirru matma'anna ilaihi alqalbu, halin kirki shine wanda zuciya ta nutsu da shi, watma'annat ilaihi nafsu, kuma rai ya nutsu da shi. Wal ithmu ma haka fil qalbi, zunubi kuwa zaka je yana kaikayi a cikin rai, wa taraddada fi sadri, yana kai kawo. Sai manzon Allah ya ce, wa in aftakan nasu, ko da mutane sun baka fatawa baya cire maka wannan kaikayi. Hadisin yana Sahihu Targhib. Kafin manzon Allah yana cewa, fala tarji'u ila fatawahum ma dama qalbuka lam yatma'in. Shine malamai suka ce idan ka tambayi malami ya baka amsa, matuƙar bai ce aya ta Alqur'ani ko hadisin manzon Allah fatawa ce, in zuciyarka bata nutsu ba kar ka ɗauka, saboda hadisin manzon Allah. Kaga annabi yana nuna cewar zuciyarka ɗin nan Allah ya riga ya sa ma ma'auni a cikinta. In gaskiya ne, in gaskiya ne, to za ka samu rai ya nutsu da shi. Idan kuwa ba gaskiya ba ne, ranka ba zai nutsu da shi ba komai daɗewa. Yanzu kaga labarin malami muka karanta, malamin da duk duniya babu wanda ya kai shi zurfin ilimi akan ilmul kalami, amma kafin ya mutu ga abin da yake faɗa, saboda zuciyarsa ta ƙi nutsuwa, saboda wannan aƙidar da ya riƙe ba ta ƙwarai ba ce. Kuma in ka dubi Alƙur'ani tuntuni Allah ya gaya mana haka. Yanzu misali ka dubi tarihin Yahudawa, Nasara, in ka dube su, ka dube yadda duniya take har yau, za ka ga fastoci kan zo su musulunta. Za ka ga mutum ya yi nisa a addinin Yahudanci, addinin Ahlul Kitabi, amma za ka ga ya zo ya karɓi addinin Musulunci. Me dalili? Saboda duk sa'ilin da ya karatun sai shakkar ta ƙaru a zuciyarsa. Duk sa'ilin da ya yi zurfi a wannan aƙida, shakkar ƙaruwa take. Shi kuwa malami musulmi duk sa'ilin da ya zurfi a aƙida sai yaƙini ya ƙara nutsuwa a ransa. Saboda haka sai zama akasi. Kuma abin da Allah ya faɗa a Suratu Hudu kenan, in ka dubi aya ta 110: walaqad atayna Musa alkitaba fakhtulifa fihi walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum. Me Allah ya ce? Wa innahum lafi shakkin minhu murib. Allah ya ce lallai suna shakka mai sanya kokwanto game da wato ainihin abin da Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi. Saboda haka yasa duk Bayahude a cikin shakka yake. Haka nan yanda Allah ya faɗa, haka ya faɗa a Suratu Fussilat. Wannan ayar haka Allah ya maimaita ta, aya ta 45 a Suratu Fussilat.
Walaqad atayna Musa alkitaba faqtulifa fihi walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum wa innahum lafi shakkin minhu murib. A suratu Shura aya ta 14. وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم. Sai Allah ya ce wa innal lazina utul kitaba min ba'dihim lafi shakkin minhu murib. Duk malamin da yake tare da Ahlul kitabi, komai iliminsa, Allah ya ce rayuwarsa a shakka take. Saboda haka hatta malamansu da kake gani, duk inda malami ya kai da girma, in dai aƙidar Yahudanci ne ko Kiristaniti, wallahi a shakka yake. Wannan maganar Allah ne. Allah ya ce wa innal lazina urisul kitaba min ba'dihim. Urisul kitaba ko waɗanda aka bar musu gadon littafin, ya ce lafi shakkin minhu murib, suna cikin shakka mai sanya kokonto har abada. Saboda haka yasa zaka ga a duniya sai dai a musulunta, amma ba a yi ridda ba. Wannan ya shafi duk kafirai. Kaga waɗannan ayoyi misali ne na Yahudanci da Kiristaniti wanda Allah ya tabbatar a cikin Alkur'ani rayuwarsu a kokonto yake, a shakka yake, saboda ba su riko da gaskiya ba. To haka duk kafirai, wanda wannan ya zo a ƙarshen Suratu Saba'i aya ta 54. Wahila bainahum wa baina ma yashtahun kama fu'ila bi ashya'ihim min qablu innahum kanu fi shakkin muribin. Rayuwar kafirai a cikin shakka take. Babu wanda ke rayuwa da nutsuwa wallahi sai musulmi, musulmin ma sai wanda ya riko da sunnar Manzon Allah. In ka yi riko da sunnar Manzon Allah baka da shakka. Amma duk mutumin da bai riƙe sunna ba, rayuwarsa ba ta cikin nutsuwa. Domin a Ƙur'ani a Suratul Tauba aya ta 45 Allah ya ce munafikai su ma suna cikin shakka din. Innama yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddaduna. Duk mutumin da ya riko da munafinci ko wani reshe na munafinci a rayuwarsa a shakka yake. Allah ka tsare mu. Saboda haka yasa lokacin da Wabisa ya tsaya gaban manzon Allah, sai annabi ya bugi kirjinsa ya ce tambayi ranka, in kai na ƙwarai ne zuciyarka za ta gaya ma, zuciyarka za ta gaya maka aƙidarka ta ƙwarai ce. Duk wanda ya riko da aƙidar ƙwarai ba zai shakka ba, amma aƙida ta gaskiya shakka ba ta shiganta har abada. Kan aƙidar ƙwarai a Suratul Hujurati mai Allah ya faɗa aya ta 15, innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Waɗanda suka yi imani da Allah da manzonsa, Allah ya ce ba su yi shakka ba. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Waɗannan su ne masu gaskiya. Don haka yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga Makka, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga Makka akwai gumaka. Manzo Allah yana da sandansa wanda ya zo cikin hadisin Abdullah bin Mas'ud. Manzo Allah ke cewa ja al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo, ƙarya ta tafi. Saboda ka in gaskiya ta zo, ƙarya ba ta zama ko a zuciyar bawa ne. Idan aka ce ga gaskiya ga ƙarya, ba za su haɗu ba. Allah ka tsare mu. Wanda shi yasa Bahaushe ma yake cewa ramin ƙarya ƙurarre ne, amma na gaskiya fa ba a ƙure shi. To duk abin da mutum ya riƙe idan gaskiya ne ba zai ji kunya ba daga duniya har kiyama. Haka na aƙida ƙwarai in ka riƙe ta kana samun nutsuwa a ranka. Don haka in ka dubi tarihi, ba wai wannan malamin da muka karanta ba, Alwalid bin Aban Alkarabisi, wanda ya yi fice a ilmul kalam, manyan masana kamar Abul Ma'ali, kamar Abu Hamidin Al-Ghazali, kamar Al-Imamu Shaharastani, kamar Al-Imamu Razi, kamar Al-Imamu Nawawi, kamar Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, waɗanda sun yi fice a ilimi, kafin su bar duniya sai da suka dawo ga sunnar Manzon Allah. Wallahi sai da suka tuba.
Dukkansu. Don haka al-Imamu Zahabi sai da ya ba da tarihi a cikin Siyaru a Alamin Nubala. Waɗannan malamai waɗanda in ka dubi littafan da suka rubuta akan ilmul kalam, amma ba su bar duniya ba sai da suka ce kai, wallahi gaskiya tana ga aƙidar salafus salihi. Duk wanda ke son ya tsira ya dawo ga sunnar Manzon Allah. Allah ya musu rahama. Wato shi yasa Ibnu Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 4, shafi na 27, yana cewa innaka tajiduhum a'zaman nasi shakkan. Duk wanda ya bar sunna zaka samu yana cikin waɗanda ke da girman shakka a ransa, wattiraban, da kaduwar aƙida, wa ad'afan nasi ilman wa yaqinan, wa hadha amrun yajidunahu fi anfusihim. Duk mutumin da ya bar sunna, ƙa'ida ne a ransa sai ya samu shakka. Duk tafiyar da ake za ka ɗauka ana jin daɗi, amma in mutum ya koma ya yi tunani ya san tafiyar ba gaskiya ba ce. Ya sani amma ya kasa bari saboda ribatar shaiɗan. Allah ka tsare mu. Wa yashhaduhu an-nasu minhu wa shawahidu dhalika a'zam min an tuzkar huna. Yace innaka tajidu ahlal kalami aktharin nasi intiqalan min qawlin ila qawlin, wa hadha dalilu adam al-yaqini, fa innal imana kama qala fihi Qaisaru. Wato lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika wasiƙa zuwa ga sarkin Rum, shine Kaisar. Lokacin da Annabi ya aika wasiƙa yana kiran shi zuwa ga addinin Musulunci, sarkin Rum sai ya ce a duba akwai wani Balarabe da ya taho yankin Rum wanda yake da kusanci da Annabi. Da aka duba sai aka samu Abu Sufyan. Hadisin yana Sahih Bukhari. An samu Abu Sufyan, aka zo da shi fada gaban sarkin Rum. Sai sarkin Rum ya ce zai mar tambaya, amman aslama ma'an nabi. Abu Sufyan lokacin yana kafiri, bai musulunta ba. A lokacin da Annabi ya aika wasiƙa ga sarkin Rum, shi sarkin Rum sai ya ce a nemo wani wanda yake da kusanci da manzon Allah. Da aka shiga kasuwa ko sai aka samu Abu Sufyan ya tafi wannan yanki. Saboda haka aka ce mar sarki na kiranka. Ya zo gaban sarki ya zauna. Ya ce a lokacin ya so a ce ya yi ƙarya, amma yana tsoron za a aibanta shi, dangi za su aibanta shi, domin a zamanin jahiliya hatta kafirai na tsoron yin ƙarya. Abu Sufyan ya ce babu yadda na iya, dole sai na faɗi gaskiya game da manzon Allah. Gashi a gaban sarkin Rum. Tambayan da sarkin Rum ya masa shine game da waɗanda suke musulunta, idan mutum ya musulunta ya bi Annabi Muhammad, hal yarji'u ahadun minhum an dinihi sakhtatan lahu ba'da an yadkhula fihi? Tambayar sarkin Rum da yake ma Abu Sufyan, Muhammadu dan uwanka ne a garin Makka duk kuke ko? Eh. Mutane na musulunta suna bin shi, haka ne. To idan mutum ya musulunta akan samu yayi ridda saboda kyamar addinin? Tambayar da shi wannan sarkin Rum yake ma Abu Sufyan kenan. Sai Abu Sufyan ya ce la, duk wanda ya shiga bai fita. Duk wanda ya karɓi addinin Muhammadu to baya fita. Kaji amsar da Abu Sufyan ya bashi. Faƙala sai ya ce wa kadhalika al-imanu, sai ya ce to haka imani yake, in ji sarkin Rum. Idza khalata bashashatuhu al-quluba, idan wato hasken imani ya taɓa zuciya, la yaskhatuhu ahadun, babu wanda ke kyamar imani kuma daga baya a ce yayi ridda. Saboda haka in ka riƙi gaskiya daga baya ba a samu ka batta. Inda duka ga ana tsilla tsilla to ba gaskiya a wurin, amma gaskiya guda ce. Shi yasa wannan sarkin yake tambayansa akan haka ne Ibnu Taymiyya ya ce Ahlus sunnati wal hadisi fama yu'lamu ahadun min ulama'ihim. Kaga dai manyan malamai da aka samu a tarihi suna ta dawowa aqidar Ahlus sunna. Sai ya ce ka ƙirga malaman da aka samu sun bar sunna sun koma ga aqidar bid'a a tarihi. Ya ce wallahi ba a taɓa samu ba, ba a ma taɓa samu ba. Saboda duk mutumin da ya karɓi sunna ai ya karɓi gaskiya ne. Ya za a yi kuwa ka shiga gaskiya ka batta ka koma ga bata? Ba zai taɓa yiwa ba. Ya ce ba za a taɓa samu ba. Wa amma Ahlus sunnati wal hadisi fama yu'lamu ahadun min ulama'ihim wala salihi ammatihim raja'a qattu an qawlihi wa i'tiqadihi.
A ce mutum ya bar aqida sunna, to la shakka zaka samu bai ma san sunnan ba ne. Bal hum a'zamun nasi sabran ala dalika. Idan ma mutum ya riga ya karɓi sunna, to zaka samu ko bala'i ne ya zo haƙuri yake, saboda ya san wannan shine tafarki na tsira. Wa in imtuhinu bi anwa'il mihan, ko da za a jarabce su da fitintinu iri-iri, ko da za a jefa fitina gare su, wannan fitinar ba ta sa mutumin da ya riko da sunna ya bar sunna. Sai ba da misali da annabawan Allah. Wa hadhihi halul anbiya'i wa atba'ihim min almutaqaddimina. Annabawa ai Allah ya ba mu misali da su yanda aka jefa fitina gare su, wannan fitinar ba ta raba su da aqida ba. Ka salafi hadhihi al-umma min as-sahaba wat tabi'in wa ghairihim min al-a'imma. Har al-imam Malik yana cewa la tagbitu ahadan lam yusibhu fi hadha al-amri bala'un. Al-imam Malik ya ce idan aka samu malami musiba ba ta taba samun shi ba, al-imam Malik ya ce to kar ku masa murna da sauran shi. In ji al-imam Malik ya ce da sauran shi inda tafarkin salaf ne, saboda magabata an taba su kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani. An taɓa magabata, Allah ya jarabce su ta sassan rayuwa daban-daban kuma sun ci jarabawa. Inna Allah la budda an yabtali al-mu'min fa in sabara rafa'a darajatahu. Babu makawa dole sai Allah ya jarabci mumini, idan ka yi haƙuri sai Allah ya ɗaga darajarka. Ta yaya muke gane aƙidar ƙwarai? Muna gane aƙidar ƙwarai ta nutsuwa a cikin rai, in ji manzon Allah. Saboda ka aƙidar ƙwarai tana nutsuwa a rai bisa ga hujja ta Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan aƙidar ƙwarai. Allah ya raba mu da halaka, Allah ya samu komar mu ta zama aljanna.